Wato Munzali,
Ina jin kaɗan mai babbar riga.
ya kamata fa mu tashi tsaye. Lalle mu nemo wa kanmu mafita. Bai kamata a ce mu zauna mu zuba wannan alfa ido ɗin ya riƙe mana abin da ya ga dama ba.
To, ita rayuwar nan da kake ganin ta fa sai an yi nazari dole. Wallahi tallahi ina gaya maka.
Hasbunallahu wa ni'mal Gaskiya.
Gaskiya ɗan mai babbar riga sai mun yi tunani akan wannan lamarin, mun ga ina ne mafita.
To ni Munzali, ni mafita ita ce kamata ya yi mu tashi tsaye mu nemo wa kanmu mafitar yadda za a yi lalle mu ma mu samu motar nan, yadda wannan alfaɗin yake cizguna mutane, yake musu abin da suka ga dama, yake ƙin taimako. Ya kamata mu ma mu samu motar nan gaskiya.
To, yanzu dai banki ta taka ba. Kaga dai mutanen duk da suke cikin garin nan, wannan zancen kullum in muka gama shi ƙara ma ake akan inda muka tsaya.
Gaskiya ne.
Kuma manyan garin nan sun riga sun san wannan matsalar. Su ya kamata a ce sun yi tunani, an hango meye mafita yadda za a samar wa al'umma maslaha. Dama dan me ake so a rayuwa? Al'umma su samu maslaha. To sun ƙi.
Kaga Munzali, ni fa abin da na duba na gani, shi fa tunani ma ci gaba ne.
Eh. Na'am.
Ka zauna ka yi tunanin abin da za ka iya yi a rayuwarka ci gaba ne. Ko bai yiwu ba, ko ba haka ba ne?
Haka ne. To shi ɗan adam da Allah ya halitta kowane iri ne.
Eh.
Ya yi maka rai da lafiya, ya yi maka hankali da tunani.
Gaskiya ne. Na'am.
To amma wajen yin aiki da shi shine a nan ake yin ta.
To ni abin da nake tunani, idan har manyan garin nan ba za su taimaka mana ba, ko kuma ba mu da wanda za mu je gurin sai taimaka mana, ai in ka matsu matsi kadararka. Ha?
Yo ka matsi ka jingina kadararka a yi me?
Ga gonakinmu.
Bar ma fa akai. Kai ma sai ka yi tunani, kai ma ka bar wa wani.
Alhaji, kwantar da hankalinka, yanzu gona ba wata tsiya bace, in kana da kuɗi za ka zo ka saya a ko'ina. Duniyar nan ta zama yanzu ko'ina. Allah dama ya faɗa tun farko ya ce inna ardi wasi'a, ko'ina ka zauna.
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
To saboda haka kawai abin da nake so da kai, mu sai da kadarar mu ta gonakinmu, mu sayo motar nan guda biyu, kai ɗaya ni ɗaya, in kana anguwar kudu ina ta arewa.
Gaskiya ne. To
Wallahi.
akwai wani hanzari ba gudu ba.
To.
Iyayenmu sun ban mana don mu mora mu ke tana da su, mu ne musu addu'a.
Eh. Eh.
Kuma shin kai ka so kai ka bar baya da ƙura ba ka bar wa iyalinka komai ba? Ai barin baya da ƙura ne, gori ma ya ishe ka.
Wato Munzali, tunaninka har yanzu yana nan a ƙauyen nan, har yanzu bai bar ƙauyen nan ba.
To.
Wallahi tunaninka na nan ƙauyen ne har yanzu.
To.
Ni fa tunanin na keta binni.
A ganin ka?
A wallahi. Yaushe zan zauna in tsaya ga gona ga kadara, in tsaya ina wahala har ana cin mutunci.
To.
Gonan nan da kuɗi ne zai iya sayan ta. Ai Allah ya riga ya gama maganar sa tun farko da ya ce inna ardi wasi'an, ko ina ka je ka zauna.
Salamu alaikum. Salamu
Tana da faɗi fa ƙasar.
Alhamdulillah. Alhamdulillah dan malam. Salamu alaikum.
Na'am. Amma alaikas salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salamu alaikum. Kar ka yadda a rayuwa don wani ya maka ba daidai ba akan harka al'amarin rayuwa ka ce bari ka je ka siyo don karama.
Na'am.
A'a, mu je mu siya din, na yadda da kai ba don komai ba, domin me?
Eh.
Mu taimaki al'umma da shi, ba don wani ya mana rashin daidai mu rama ba, sai Allah ya tallafe mu.
Na yadda.
Yawwa.
Na yadda da wannan, amma kishi daɗi ne da shi.
A
Kuma duk mutanen da ba sa karanta tarihin mutanen bayan su wallahi ba su ci gaba ba.
gaskiya ne.
Yauwa. Ai a baya ya mana mun gani.